Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai. Tauraruwar al'umma, kamar yau da kullum ni Abdulaziz Garba ne zan kawo muku labaran duniya. Yau insha Allah zan fara jaridar Cameroon Tribune. A shafinta ta rubuto gwamnatin Kamaru ta yi kira ga matasa a wani ɓangare na shirye-shiryen bikin ranar matasa karo na 60. An gudanar da taro na farko a jiya birnin Yawunde wanda ya haɗa da mambobin gwamnati huɗu a ƙarƙashin jagorancin ministan sadarwa kuma mai magana da yawun gwamnati René Emmanuel Sadi. An sanar da matasan game da shirye-shiryen tallafi da ake da su a fannonin wasanni, ilimi da koyar da sana'o'i. Jaridar Actu Cameroon a shafinta ita ta rubuto samar da wutar lantarki. Burinmu shine fitar da makamashi zuwa ƙasashe makwabta, cewar Louis Paul Motaze. Matsugunan madatsun ruwa da gwamnatin Kamaru ta gina tare da goyon bayan abokan haɗin gwiwa na taimakawa wajen rage matsalar wutar lantarki. Ministan kuɗi Louis Paul Motaze ya sake nanata wannan batu, yana mai jaddada cewa albarkacin waɗannan matsugunan ruwa ne aka samu sauƙin samar da wutar lantarki. Jaridar Hausa Bakwai ita shafin da ta rubuto tashar talabijin ta Al-Ahrar ta ƙasar Libya ta rawaito cewa an kashe Saif Al-Salam Garafi, dan marigayi Muammar Gaddafi ko Kadafi, kuma kakakinsa Abdullahi Uthman shi ma ya tabbatar da mutuwarsa. Jaridar Aminiya a shafin da ita ta rubuto babu tattaunawa tsakanin Kwankwaso da APC, cewar Kwankwasiya. Kakakin ƙungiyar Dr. Habibu Salim Muhammad ya fitar ta bayyana cewa Kwankwaso bai taba shiga tattaunawa da APC ko shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Ƙungiyar Kwankwasiya ta karyata rahotannin da ke cewa jagoranta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana tattaunawa da jam'iyyar APC domin sauya sheka zuwa cikinta. Jaridar DW Hausa a shafinta ta rubuto tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya akan hanyar zuwa gabashin Congo kwana guda bayan soma tattaunawa kan batun zaman lafiya a gabashin Congo. Qatar da ke shiga tsakani ta tabbatar da cewar wata tawaga ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta isa a yankin nan ba da jimawa ba. Jaridar Bamako ita shafinta ta rubuto haɗin gwiwar Mali da Amurka. Washington ta sake tabbatar da mutunta ɗaucin Mali tare da buɗe kanta ga yunkurin IOS. A wani ɓangare na tattaunawar siyasa da aka saba yi, ministan harkokin waje da haɗin kan ƙasa da ƙasa Abdullahi Job ya karɓi masu sauraro a ranar Litinin 2 ga watan Fabrairu 2026 Mr. Nike Sheker, babban jami'i a ofishin kula da harkokin Afirka na ma'aikatar harkokin wajen Amurka, a gaban jakadiyar Amurka a Mali. Jaridar RFI Hausa shafin ta ita ta rubuto Amurka ta aika dakarun sojinta Najeriya makonni bayan hari ta sama. Ƙasar Amurka ta sanar da tura wata tawagar sojinta zuwa Najeriya, abin da a karon farko ke tabbatar da isar sojojin ƙasar tun bayan zargin da ta yi na yadda ake kashe Kiristoci ba bisa ka'ida ba. Jaridar Bamako a shafinta ta ce sabuwar shekara ga ƙasar China. Jakadan ƙasar Sin Lin Xiang ya jaddada aniyar ƙasarsa a Mali don ƙarfafa haɗin gwiwa bisa manyan tsare-tsare. A ranar 2 ga watan Fabrairu 2026, bisa gayyatar da mai girma jakadan ƙasar China a Mali Lin Xiang ya yi masa, Abdullahi Job, ministan harkokin wajen ƙasar Mali da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa, ya halarci bikin sabuwar shekara ta ƙasar Sin, wani babban taro al'adu da tarihi mai cike da ma'ana, al'ada da kimar duniya baki ɗaya. Jaridar Isi Lome ita shafinta ta rubuto majalisar ministocin ƙasar Togo ta yi taro a ranar Litinin 2 ga watan Fabrairu 2026 a ƙarƙashin jagorancin Faure Gnassingbé, shugaban majalisar. An zartar da dokoki guda biyar. Majalisar ta amince da dokar da ta kafa adadin kuɗin ruwa na doka na shekara ta 2026. Za mu kakare na jaridar TRT Hausa shafin da ta ce shugaban Turkiya Erdogan ya gana da yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman a Riyadh. A masauki na farko na shugaba Erdogan a ziyarar nahiyar, an mayar da hankali ne kan ƙarfafa alakokin siyasa da ta tattalin arziki.
To madalla, masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Mu Zagaye Duniya. Yau insha Allah za mu tattauna da Anci Babba Maimunatu Sadu, da ita za mu warware zare da abawa ga waɗannan labaran duniya a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka sani, 'yar jarida ce dai a tashar talabijin Hausa Bakwai, kuma wakiliya na VOA a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Babbar Anci, barka da warhaka.
Barka, Abdulaziz Garba.
Insha Allah za mu fara jaridar Cameroon Tribune. A shafinta ta ce gwamnatin Kamaru ta yi kira ga matasa a wani ɓangare na shirye-shiryen bikin ranar matasa karo na 60. An gudanar da taro na farko a jiya a birnin Yawunde, wanda ya haɗa da mambobin gwamnati huɗu a ƙarƙashin jagorancin ministan sadarwa kuma mai magana da yawun gwamnati, Rene Manuel Saji. An sanar da matasan game da shirye-shiryen tallafi da ake da su a fannonin wasanni, ilimi da koyar da sana'o'i. A ci babba, idan muka duba ƙasar Jamhuriyar Kamaru, kamar yadda muka sani, shugaba Mr. Biya dai ya riga da ya daɗe da ayyana cewa zai kafa sabuwar gwamnati cikin 'yan kwanaki masu zuwa. To amma idan aka duba ila yau, ya yi wannan alkawari ne, to amma babu alamu kafa wannan sabuwar gwamnati. Amma tun da ya faɗa, wala Allah za ya zo a kafa. Sannan kuma in kika duba a cikin jawabinsa ma na wato rantsuwar kama aiki, ya yi wannan kira kuma ya mayar da hankali akan cewa zai fi ta'allaka akan musamman matasa da kuma mata. Ƙarshen shekara ma jawabinsa duk ya yi wannan kira. To wannan taro ne ƙarƙashin ministan wato mai kula da harkokinsa, mai magana da yawun gwamnatinsa, kuma mai kula da ministan wato sadarwa, Rene Manuel Saji, wanda ya tattauna da matasa musamman birnin Yawunde, maza da mata. Ya tabbatar musu da cewa za mai da hankali musamman ɓangaren ilimi da kuma bunƙasa rayuwarsu ta yau da kullum. Me za a iya fi fahimta irin wannan tafiya da ake yanzu, wanda har ila yau shugaban Mr. Biya bai kafa gwamnati ba, amma ana ci gaba da wato fahimtarwa matasa cewa za a yi tafiya da su?
Ito Abdulaziz Garba, ka san dangane da ainihi wannan taro da aka yi da matasa, wato taro ne wanda ainihi ya ƙunshi abin da gwamnati take buƙata da a sanar da matasa. A kasancewa nan da 'yan kwanaki za a je a yi fareti wanda ake na ranar matasa na duniya da za a yi a nan ƙasar Kamaru. Kuma kar mu manta cewa kamar yadda kake cewa, ainihin shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya yi a duk wayansu jawabansa da ike yana sanya batun zancen matasa a ciki, wanda har wa yau wato ba a ga ainihi rawar da aka taka dangane da tsarin da ake da shi na matasa ba. Duk da cewa a wannan taro da ainihi ina ga ministoci uku ne suka kasance a wannan taron, wanda kuma Hudu, wanda kuma sun amsa tambayoyin wa'annan matasan, wanda kuma a gaskiya a cikin tambayoyi da matasan suka yi, ni na ga cewa har wa yau dai ba a ba su abin da suke buƙata ba, domin ita buƙatar da gwamnati take yi a sanarwa matasa da irin rawar da take takawa saboda su.
Hudu.
To wata rawa ce gwamnati a ƙasar Kamaru take takawa saboda matasa?
Za a tambaya.
A gaskiya, saboda har a yau ba mu ga wannan rawar da ake takawa saboda matasa, wanda kuma har aka haɗa taro ta musamman, taro na musamman wanda ake buƙatar cewa a sanar da su ba.
Kuma an ce za a koya musu sana'o'i. Minista mai koyar da sana'o'in ma baya nan.
Wanda ake cewa za a koya musu abin da dai ake buƙata, Abdulaziz Garba, a wato tafiyar tsarin karantarwa na ƙasar Kamaru, wanda a duk yanayi da muke duba tun shekaru da suka gabace mu har zuwa yanzu, tsarin wato ake buƙatar da za a samu a canza. Mai yasa ake buƙatar wannan tsarin? Saboda duk wanda ya yi wato makaranta, musamman idan kamar makarantar gwamnati da zaka ji ana ce da shi long crayon, wato dogon biro, wanda kai tafiya kake yi kawai tafiya kake yi tsawon shekara da shekaru ba tare da ka koyi sana'a ba.
Ya ga jiya, ya ga yau,
Yayin da ka fita daga wannan makarantar, babu wani abun wato da ike da muhimmanci wanda zaka ce wai ka iya aiwatarwa.
Haka ne.
Wato shi yasa abin da za su taimaka wa matasa, abin da ake kira kenan, wato a canza tsarin tafiyar makarantu a wato ainihi a ƙasar Kamaru, wanda a kowane makaranta idan mutum ya kai sakandare, wato makarantar sakandare, ka iya karantar wato sana'ar hannu wanda zai iya yi tafiyar. Wasu kuma daga cikin makarantun zaka ga suna karantar wato sana'a. Bari zan ɗauki maka wato Kafin su kammala karatu, Wanda a makarantar sakandare a halin yanzu zan ɗauki maka kamar ɓangaren mata wanda za a ce suna sana'ar ɗinki, wanda za ka ji ana ce sun dogara ta hanyar IH ne, wanda industry da biyu, wato wanda abin da ya shafi dukkanin batun maganar zancen ado na jiki, tsarin wato ɗinkuna da sauransu, wanda za ka ga cewa yarinya za ta kai har izuwa wato aji na uku bata koyi kowace sana'a, bata iya koyanka na wannan ɗinke ɗin ba, wanda daga baya iyaye suna ganin cewa kuɗin da suke zubdawa a makarantu yanzu sun ga cewa ya fi dacewa su ɗauki ɗiyarsu su je su kai wato shaguna, wanda a cikin ba mamaki wata 4 zuwa 6 yawa yarinya ta fara iya ainihi wato yanka da ma yin ɗinki, da a nan ta kwashe kusan shekaru 3 a makaranta da bata iya wato ɗora komai ko a keke ko hawan keke bata iya ba.
kafin su kammala ma karatu. Ɗinki. Ba amfani. Shaguna. Kenan yana daga cikin tsarin da gwamnati take so ta yi na ƙaddamar da waɗannan abubuwa makarantu. Haka ne. Akwai yiwuwar yin tasiri babaranci, domin masu lura da al'amuran siyasa musamman nan ƙasar Kamaru gani suke kamar tsawon shekaru 43 ba lallai ba ne abin ya haifar da ɗa mai ido.
Eh to, Abdulaziz Garba, a batun maganar tsawon shekaru sama da 40 akan ragamar mulkin ƙasar Kamaru, ga wanda yake Kamaru, ga wanda idonsa yake gane masa abubuwan da wato ke tafiya, wasu lokutan zaka ji za a tuhumi wato shugaban ƙasa. To kasan aka ce ba mummunan sarki sai mummunan bafaji.
Sai mummunan fada.
To a wannan tafiyar ne muke ganin cewa da muƙarrabansa da suke makusantansa, wanda zaka ga cewa akwai ministan sufuri, akwai ministan kuɗi, akwai ministan wannan, akwai ministan wannan, wato an wakilta musu gudanar da ayyuka.
An raba musu ragamar komai suna tafiyarwa.
Yawa, waɗanda za su ji koken al'umma, abubuwan da al'umma suke buƙata, wanda kuma za su iya su tafiyar. Musamman idan aka ce minista wanda ke kula da ainihi abin da ya shafi makarantu, ya fi mu sanin abin da ake buƙata a makarantu, wanda a hali yanzu kansu suna maganar cewa yau a tashi a koyi sana'o'i.
Sosai sosai.
To ta wata hanya ne za a tashi a koyi sana'o'i? Sai idan yaro ya gama makaranta har ya tsofe sa'an nan zai je koyi sana'a?
Ba daidai ba ne.
Ka gani ba daidai ba ne. Ya kamata a ce a kawo sana'o'i a cikin makarantunmu, domin a cikin makarantun zaka ga cewa akwai waɗanda suke aikin lantarki, akwai waɗanda suke wato ƙoƙarin na sanin yadda ake kiwo, akwai waɗanda suke ƙoƙarin na sanin yawa yadda ake su gyaran famfo, yadda ake tafiyar da wasu ababai da sauransu, yadda ake gyaran injina da sauransu.
Famfo ma da sauransu duka duka. Gidaje, gini.
To amma a tafiyar da ake yi sai a ga cewa duk da cewa akwai wa'annan wa'anda suke taka rawar gani, domin na gani kamar a makarantar kamar koyon batun maganar electricity, wato batun maganar ta ɓangaren wutan lantarki, na ga ƙoƙarin su ta wannan, domin tun kana wato aji na huɗu za ka fara koyon wannan sana'ar ɗin. To amma sai muna gani cewa akwai latti. Mai yasa ba a koyon sana'ar tun da farko, har yaro da zai zo ya samu ko digiri shi ko wani abun nan ya san cewa ya kakkama da iya sana'a, wanda idan ko da ba zai iya ci gaba zuwa ko jami'a da sauransu ba, ya riga ya ci moriyar kuɗaɗen da iyayen suke zubdawa a kansa ta yadda zai iya tafiyar da rayuwarsa.
Ya riga ya ci moriya tun a farko. Suka zuba haka ne.
To me yasa mafi akasari, ko na ce mafi yawanci a al'ummar ƙasar Kamaru, mun san cewa matasa sun yawaita kuma su suke da ƙarancin shekaru wanda ba su da aikin yi, wanda kuma muke ganin cewa mafi yawancinsu akwai waɗanda suke da zuciya, waɗanda ba su so su sanya hannunsu cikin ƙazanta.
Kuma ba aiki.
Muna ganin su suna tura wheelbarrow da suke yawo da kayayyaki na fruit da sauransu saboda Kar su zamto waɗanda wato suke sanya hannunsu a cikin ayyukan ƙazanta. Kamar mun san cewa akwai daga cikin matasa waɗanda suke sayar da miyagun ƙwayoyi, suke yin waɗansu abubuwa da zai iya lalata musu rayuwa.
Sosai. Sosai sosai.
Wasu lokutan kuma har a same su a kama su, su zamto yanzu masu zaman gidan yari, wanda bai dace a ce matashi wanda ake kira da su ne manyan gobe, wanda su ne yau za su zo su tashi su riƙe ƙasa, domin muna kira da matasa ginshikin ƙasa, domin idan suka yi kyau ƙasa za ta yi kyau, amma yayin da suka lallace ƙasa ka iya lallacewa.
Haka ne. Sosai sosai. Tabbas babaranci, insha Allah za mu ci gaba da ci Cameroon. Har ila yau muna cikin ƙasar Kamaru. Samar da wutar lantarki burin mu shine fitar da makamashi zuwa ƙasashe makwabta, cewa Louis Paul Motaze. Matsugunan madatsun ruwa da gwamnatin Kamaru ta gina tare da goyon bayan abokan haɗin gwiwa na taimakawa wajen rage matsalar wutar lantarki. Ministan kuɗi Louis Paul Motaze ya sake nanata wannan batu, yana mai jaddada cewa albarkacin waɗannan madatsun ruwa ne aka samu sauƙin samar da wutar lantarki. Wana ila yau suna aiki tukuru, suna wato aiki kamar da fi dacewa. Burinsu kuma shine ya za a yi a ce ba iya ƙasar Kamaru ba ce za ta amfana da wutar lantarki, ƙasashe makota su ma ya zama cewa sun ci moriyar wutar lantarki da ƙasar Kamaru ke samarwa. Har ila yau suna aiki tukuru wajen gina wato ainihin matsugunan ruwa a nan ƙasar Kamaru. Kuma ya ce nan cikin 'yan kwanaki, ko in ce cikin kwanan, za ta ɗauke ɗaukin wutar lantarki kamar yadda shi ministan ya faɗa, ko in ce ta gwamnati Mr. Biya. Sai dai za a yi haƙuri, amma na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Wala Allah za a dawo, za a gyara abubuwa, za su koma kamar gidan jiya kamar yadda ya kamata. Minfi ma'aikatar kuɗi ita ma ta yi wannan tsokaci akan haka. Babbar an ce akwai yiwuwar samun sawaba, akwai yiwuwar samun mafita idan ya zama cewa an kaddamar da waɗannan madatsun ruwa a nan ƙasar Kamaru, wanda sun daɗe suna aiki a wannan ɓangare, yanzu ne kuma ake sake komawa kan al'amari.
Wannan inuwar giginya kenan, na nesa ka sha sanyi.
Na nesa ka sha daɗi.
Yawwa, saboda bayan da za a yi gida bata ƙoshi ba a yi ƙoƙarin fiddawa da wuta ƙasar waje.
Shine. Bai zai yiwu ba, haka ne.
Yawwa, saboda idan muka duba daga ni har kai mun san yadda ainihin al'amarin ke faruwa a nan ƙasar Kamaru na rashin wutar lantarki, wanda mun san cewa a baya idan da za mu dubi shekarun da suka shuɗe, akwai wasu lokutan da muna da wuta dindindin, ba mu san batun maganan zancen yanke-yanken wuta ba.
Gudana. Gaskiya kwanan bai daɗin da aka fara baka.
To amma shiga shekaru 10 da suka gabace mu har izuwa yanzu, a nan ne muka san sunan da ake kira delestage, wato batun yanke-yanken wuta, wanda ainihi da a baya ƙasar Kamaru ba mu san batun maganan zancen yanke-yanken wuta ba.
Akai akai ba da wuta. Sosai sosai.
Kuma ana batun maganan zancen madatsu. Muna da madatsun ruwa da dama a ƙasar Kamaru.
Haka ne.
Akwai Ediya, akwai Nachtigal, akwai Sanaga da sauransu.
Sanaga.
Wanda idan ma yau da za ka je kamar garin Ediya, wanda mun san cewa akwai wata madatsar ruwa a nan, wanda idan ka ji za ka ga wannan madatsar ruwan ma kamar ƙonewa ta fara yi, saboda babu isasshen ruwa.
Sakaci ma kuma da sauransu.
Sakaci ne na gwamnati, yaya ne ka san kuma al'amari na wato rayuwar duniya wanda Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake sako ruwa.
Ba gyara.
Kuma kar ka manta cewa akwai ni'ima a ƙasar Kamaru.
Haka ne.
Muna cikin yanayi ne na wato ya zan faɗa, a lokacin zafi muke a halin yanzu a ƙasar Kamaru. Amma a yanzu a cikin da muke sanyi muke ji, ko ba haka ba?
Tabbas.
Akwai ni'ima saboda jiya dare an yi mana ruwa kamar da bakin ƙwarya, wanda mun tashi a halin yanzu mun samu gari yana nan daɗi da sauransu, akwai ni'ima.
Ni'ima ba rana.
To ta yaya ne muna da madatsun ruwa a ce kuma wato ba mu da isasshen wutar lantarki?
Abin mamaki.
Muna samun yankewar wutar lantarki akai-akai. Bayan lokacin da aka ce an buɗe madatsar ruwa ta Nachtigal, ba za mu koka dangane da batun maganan zancen ruwa ba, duk da cewa madatsar ruwa ba kawai aikinta na batun maganan zancen wutar lantarki ba ne, tana iya tsare wasu ababe kamar wato ambaliyar ruwa ga wasu sashi da sauransu. Amma kuma batun maganan zancen wutar lantarki a ƙasar Kamaru a gaskiya, Abdulaziz Garba, sai mu ce ana fuskantar cikas. Sai ce mu a nan alhamdulillahi, Wasu ɓangarorin ma za ka ci cewa an yi kwanaki 5 a birnin Duwala fa, birnin cinikayya na ƙasar Kamaru, wai a ce har wa yau ana kokawa game da wutar lantarki. Haka zalika birnin Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, a ce ana kokawa game da wutar lantarki.
Abin mamaki. Ta ko'ina ne.
Ya kamata, kamar yadda kake faɗa kwanaki, shugaban ƙasa ya umarci ministan kuɗi da ya fidda kuɗaɗe saboda a yi ƙoƙari a samar da ababe yauwa na kasafin wannan shekara, saboda a yi ƙoƙari a samar da ababen more rayuwa game da al'ummar ƙasar Kamaru.
Na kasafin wannan shekara ko 2026. Haka ne.
To haba, a ce ainihi Kamaru bata ƙoshi da wuta ba, a ce za a yi ƙoƙarin fidda wuta a wasu ƙasashe.
Wasu makota su amfana.
A gaskiya wannan ba wai ko ba a so a fidda wannan wutan ba, amma ya kamata a ce al'umma sun samu wutan lantarki ko ta ina wadatacce, kuma a samu akai-akai, ba wai a ce ana yanke mana wuta akai-akai a ko da yaushe kafin a fara tunanin cewa wasu za su samu wannan wutan.
Wadatacce. Kafin a fara tunanin wasu za su amfana. Gaskiya. Insha Allah wanci za mu ci gaba da jaridar Hausa Bakwai.
Mm.
Ita shafinta ta ce tashar talabijin ta Al-Ahrar ta ƙasar Libya ta rawaito cewa an kashe Saif al-Islam Gaddafi, dan marigayi Muammar Gaddafi ko Gaddafi, kuma kakakinsa Abdullahi Utman shi ma ya tabbatar da mutuwarsa. Mun tattauna kai ko da safe insha Allah a shirin wato duniyar mu a yau, wanda kuma babbar anci za mu so ƙarin bayani akan wannan mutuwa wanda ya wato ta rikidar da mutane da dama, wanda wasu dai na tufa albarkacin bakin su.
Mm.
Kawai ana yi an aikata wannan kisan kai ne ba don komai ba, saboda ana wato kin jinin wato ainihin Muammar Gaddafi ne, ba don kuma ba wannan ƙasa, saboda ana kuma raɗa raɗin cewa ka iya sanya takara shi wannan ɗan nasa, kuma ka iya lashe zaɓe, ka iya maye gurbin mahaifinsa wannan ƙasa ta Libya.
Mm.
Me za a iya fahimta game da wannan kashe shin da aka yi, wanda an je har gidansa musamman a ainihin kudancin ƙasar Libya, a wato ainihin wannan ƙasa ta Libya? Ya za a yi a fahimci cewa menene makasudin wannan kisa? Kuma an ce mutane huɗu ne, wasu labaran sun ce kwamandan ne ya jagoranci wasu rundunoni ɗauke da makamai a kashe wannan bawan Allah babu gairi babu dalili. Me za mu iya fahimta game da mutuwarsa an ci babba?
Eh, kasan sun ce ya taka rawar gani sosai a shekara 2011 a yayin da aka haɓarar da ainihi gwamnatin mahaifinsa marigayi Muammar Gaddafi, wanda Allah ya ji kansa da gafara, wanda kuma ake gani kamar cewa barin shi a raye zai iya ya maye gurbin mahaifinsa wajen tabbatar da aikin da mahaifinsa ya so ya yi amma bai iya ya aiwatar ba.
An gano zai ɗora daga inda ya tsaya.
An gano zai ɗora daga inda ya tsaya. Kuma ka san duk wanda ya san yadda ainihi Muammar Gaddafi ya tafiyar da ƙasar Libya, domin a wannan a baya ina sane da matasa da dama waɗanda suke gudun hijira. Ba gudun hijira ba, wato suke kasancewa kamar baƙin haure wanda suke biyewa ta hanyar Nijar shiga Libya, sa'an nan su ƙetare zuwa Turai.
Turai.
Mafi yawanci a da sun samu mazauni mai kyau a ƙasar Libya, wanda suke ce duk da cewa su baƙi ne amma sun ji daɗin zamansu a Libya a yayin da Muammar Gaddafi yake nan. To yau ƙasar Libya ta zama abin da ta zama, wacce har ana maganar cewa ainihi ana ikirarin kamar wato al'ummar ko kuma na ce mutanen ƙasar Libya sun zamo wasu mutane masu cin zarafin al'umma, kuma suke ƙoƙarin yawa suke nuna ƙabilanci, wariyar launin fata da sauransu.
Akwai nuna ƙabilanci kuma ta wani ɓangaren warin launin fatu.
Wato wasu yanayi ne suka shiga ciki wanda ba su taɓa zaton cewa hakan zai riske su wata rana ba. Kuma ka san duk wani mutum wanda mafi yawanci malamai suna kira da a yi wa shugabanni biyayya saboda kar irin wannan abin ya riske mu. Mai yasa? Saboda duk wani jagora wanda ya riƙe ku da aminci da gaskiya da adalci yadda Muammar Gaddafi ya yi a baya, ina ga idan aka ce za a ƙidaya a duniya ga irin Ire-iren waɗannan shugabanni ina ga kalilan ne za a samu kamar shi marigayi Muammar Gaddafi, saboda da dama daga cikin 'yan ƙasan da ba sa fita zuwa ƙasar waje, yau sun zama masu gudun hijira da sauransu, saboda irin yadda ainihin ƙasar ta lallace da ta'addanci da kuma ɓangarori biyu waɗanda suka wato gagara aminta da juna ko fahimta da juna, wanda kowa ina jan wato bargo ne ta gefensa, wanda dole ne su shiga cikin wannan yanayi saboda ba su yi tunani kafin wato su budurce wa shugabansu ba.
Yadda ƙasar ta taɓarɓare.
Idan baka manta ba, wannan abin an yi irin shi a Sudan da wato ainihi shugaba yawa, na manta da sunan shi ya kwanta yawa, domin a wannan lokacin an wato an kawo su ne da wato, yaya zan faɗa ne, irin wanda za a zo ana tunzura ku, ana ce shugabanninku suna danne muku hakki, suna yi muku kaza, gwara ku tashi tsaye saboda za ku samu fiye da haka.
Haka ne. Janarori guda biyu, Abdel Fattah al-Burhan da Muhammad Hamdan Daglo. Ashe kenan su ma hakkin Umar al-Bashir ne yake kama su.
Yawa yawa, kuma irin wannan abin da ya wuce wato a Libya, domin ainihi shi Gaddafi ya yi tsamman cewa haɗin kai da ƙasar Faransa zai sake bashi girma da daraja kuma a idon duniya. Shi kuma bai san cewa a wannan lokacin suna yi masa zagon ƙasa ba, domin akwai lokacin da ya tambayi ababe da dama wanda yake buƙata a yi mishi, a saka mishi tanti a waje kaza, a yi mishi kaza, a yi mishi kaza a lokacin da zai je ƙasar Faransa, kuma duk suka amince masa da shi. Likimo suka yi zamanin Nicolas Sarkozy da yake ina ga kamar firaminista ne a wannan lokacin, wanda kuma ya yi likimo ya suka miƙa mishi wuya, inda kuma shi ma har ya zo ya biye musu.
Zamanin Nicolas Sarkozy.
Daga baya kuma suka yi mishi irin wannan zagon ƙasan da suka yi mishi har suka gai shi ga wato mummunar kisan da aka yi wa Muammar Gaddafi, wanda kowa ya sani ya wuce ne a wato watan Oktoba a cikin wato shekaru da suka gabata gaskiya.
Akwai waɗanda suna yin bincike akan haka babaranci, musamman ma ɓangaren lauyoyinsa da waɗanda suke kula da al'amura na wato abubuwa na sadarwa na wannan shi wato Saif al-Islam akan wato kisan sanda aka yi, domin gano waɗanda suka yi wannan aika-aikan, yayin da wasu suke zargin ainihin Turawa wajen haddasa komai da komai ko shirya makirci ko kafa mishi tarko wanda ya kai ga har yayi ajalinsa. Me za a fi fahimta ta wannan ɓangare? Shin wa za a iya zargi takamamme kai tsaye akan wato ainihin wannan kisan kai, babaranci?
To ka san ainihin shi marigayi mai shekaru 53 mutum ne wanda ainihin kotun hukunta manyan laifuka ainihi ta wato take ƙoƙarin dama kama shi, wanda take zargin shi da aikata yawa manya-manyan laifuka a yayin da wato ainihin mahaifinsa yake mulki har izuwa lokacin da ake ƙoƙarin hamɓarar da ainihi wato shi tsohon shugaba marigayi Muammar Gaddafi, wanda ake zargin shi da cewa ya wato ƙirƙiri wata ƙungiya wanda wato suke ƙoƙarin daƙile masu bore a wannan lokacin ɗin, wanda ya yi tsauri inda yake cewa duk wanda ya ɗaga wato gwamnatin mahaifinsa wato kai ka iya kawar da shi.
Tun shekarar 2011.
To ta wannan damar ne da irin laifukan da suke gani cewa na taka 'yancin bil'adama ko na ce keta hakkin bil'adama, wato a yayin da suke bin shi da wannan suke gani kamar cewa ainihi dole ne a kama shi. To amma kuma daga baya ya nemi a yi zaman tattaunawa, wanda kuma sai muka gani kamar sun miƙa masa wuya wajen wannan tattaunawar, wanda har ƙoƙarin kama shin da ake yi, bayan an kama shi an yanke masa hukunci na kisan kai a shekara 2015 yawa da laifin kisan ƙare dangi, wanda kuma daga baya aka zo aka yi mai afuwan ya fita, suka ba shi dama da batun maganar zancen tattaunawa har aka lallaɓe shi.
Kisan ƙare dangi ko?
Daga baya yana gani kamar cewa duk da cewa an yi mai afuwan zai iya koma.
Wato ƙasar Libya, wanda i koma kuma har yana zaune. Amma duk da haka ainihi ICC ita bata janye da laifin da take zarginsa da shi ba, domin tana kartan ƙasa akan cewa za ta kama shi. To da wannan ya dinga ɓoyewa har a lokacin da aka kashe shi dama ba a san inda yake ba.
Bata yarda da wanke shin da kotu ta yi a Tripoli ba.
Yawa, bata yarda da yawa, domin wannan karo Libya ce ta ainihi mai afuwan da sauransu, domin dama an kama shi kuma an hukunta shi akan shari'an da aka yi, wanda aka kama shi da laifuka da dama, kuma manyan laifuka wanda dama za a aiwatar da kisa a kansa, amma kuma da ba a yi ba aka yi mai afuwan.
Afuwa.
To ka gani, baya ga hakan kuma yana ɓoyan ya bayyana takararsa na kasancewa wato zai tsaya takarar shugaban ƙasa na ƙasar Libya. Kuma ainihi yawa, ainihi abin da wa'annan mutane ba sa so kenan, Turawan Yamma.
A 2021. Saboda an san ya sanya zai kai labari, zai nasara.
Saboda an san idan ya sanya takararsa ka iya yin nasara. Saboda mai yasa? Domin akwai mutane waɗanda har yanzu alkawarin da suka yi na wato dafa wa mahaifinsa, shi ma za su bi su dafa masa.
Dafa mishi.
Sa'annan kuma akwai mutane wanda shi Muammar Gaddafi ya yi musu, wato ya kyautata musu. Wannan ma na iya bashi damar wato tsayawa takara har ya samu nasara. To wannan ne nake ganin ya iya sakawa cewa idan ba su kawar da shi ba, yana iya idawo ƙasar ya kuma ci nasara. Ainihin abin da mahaifinsa dama yake so ya yi, ya dawo da wannan kuma ya ci gaba da yi. Kaga a wannan lokacin ba za su nemi kwasan kuma dukiyar wannan ƙasar ba kamar yadda suke a halin yanzu, wanda sun buga wa'annan wato kan wa'annan ƙasar. Yau idan ka shiga ƙasar Libya, yaƙi ake yi ba makawa, a yaƙi ne akai-akai, wato suna cikin wani yanayi gaskiya wanda ya kamata su hankalta, su yi ƙoƙari su san yadda za su yi su tafiyar da ƙasar domin wato ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a wannan ƙasar.
Sosai.
Ina ga shi ya fi cancanta.
To madalla Babaranci, za mu ci gaba da jaridar Aminiya. Shafin ta ce babu tattaunawa tsakanin Kwankwaso da APC. Cewar Kwankwasiya, kakakin ƙungiyar Dr. Habibu Salim Muhammad ya fitar da wato ya fitar ta bayyana cewa Kwankwaso bai taba shiga tattaunawa da APC ko shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Kungiyar Kwankwasiya ta karyata rahotannin da ke cewa jagoranta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yana tattaunawa da jam'iyyar APC domin sauya sheka zuwa cikinta. Akwai yiwuwar zai iya bar wannan jam'iyya, Babaranci, yayin wani tafiya da ake kowa ya gane ya san NPP.
Akwai yiwuwa zai iya ya bari, saboda kasan siyasar ƙasar Najeriya siyasa ce wacce
Babu Abba Kabir Yusuf, ɗaya daga cikin waɗanda suke yake alfahari da su.
kamar yadda muke gani yanzu yawa, wanda yana ganin cewa yaronsa ya sauya sheƙa, wanda ya tashi kuma ya koma APC, sanin cewa ainihi dama cikin jam'iyyar Yawa, yana ɗimauta shi sosai, saboda ka san mutum wanda kuka yi tsawon zama da shi, wanda ike ma ladabi da biyayya, wanda ka san shi, ya san ka, ya san tafiyarka, ya san komai naka, ya san duk wasu abubuwan da za ka iya ka yi da waɗanda ba za ka iya ka yi ba, wanda kuma ka riƙe hannunsa ka yi mai jagora har yau ya zamo abin da ya zamo.
A yanzu ficewarsa na ɗimauta shi fa. Yana ji kamar mafarki. Akwai wahala. Aka yi mishi jagora. Ya zama gwamna.
Wato yana gani kamar mafarki, kuma yana gani kamar cewa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kuma ka san shi ainihi gwamnan jihar Kano mutum ne wanda ike da shiru, mutum ne wanda ike da dattako, mutum ne wanda ike da tunani da hankaltan, wato da hangen nesa dangane da Shi Abba Kabir Yusuf, dangane da ainihi yanayin da yake ganin yadda cikin gida cikin jam'iyyar NNPP ke fuskanta a halin yanzu, ba mamaki yana ganin cewa tafiya ka iya gurɓacewa, ya kamata ya yawa Yawa,
Shi Abba Kabir Yusuf. Sannan ya kama gaban kansa. Tunda akwai rarrabuwar kawuna. Ya fahimci haka.
tun da yake akwai rarrabuwar kawuna, ba mamaki watakila nan zuwa gaba zaɓe mai kusantowa ba zai iya ya tsaya takara ba, kuma shi kuma ba mamaki yana so ya ci gaba a matsayinsa na gwamna, wanda idan bai yi hakan ba zai iya ya kawo masa cikas a tafiyarsa na siyasarsa, saboda ba kasafai ne saboda kana tare da mutum da irin zaman da kuka yi ba za ka iya ka ɗau mataki akan waɗansu ababen da kake ganin cewa bai dace ba, musamman yayin da idan ba za ka iya ka yi magana a wani lokacin ba.
Haka ne. Haka ne.
Ka gane? Domin wasu lokutan a cikin ko jam'iyya, saboda akwai abubuwa biyu wanda ke tafiyar wato musamman kamar ƙungiyar Kwankwasiya, ba za a yi ce ainihi Kwankwasiya da jam'iyya ba sa tafiya guda ba, tafiyar su guda.
Ba daidai ba.
To amma ba mamaki cikin wannan tafiyar ɗin ya ga cewa idan bai sauya tafiya ba, nan zuwa gaba zai iya kawo masa cikas a siyasarsa, ta yadda kuma yana gani kamar zai iya ya zamo masa ya koma baya.
A maimakon ya ci gaba, zai ga kamar koma baya zai samu.
Yauwa.
To amma ɓangaren kuma waɗanda suke kira ko waɗanda suke zargin cewa zai iya ya bar wannan jam'iyya, Babbar Anci, akwai yiwuwar zai iya ya bar wannan jam'iyya ta NPP Kwankwaso a irin wannan tafiya da domin sanin kanki ne Ganduje ma ya ce za su riƙe masa hannu, za su dafa mishi tunda ya tattauna da mukarrabai a wannan jam'iyya ta APC, za su dafa mishi 100% musamman 2027 domin ya sake ainihin zama gwani a wannan musamman wannan jiha ta ainihin Kano.
Shi Kwankwaso? To ai kakakin shi Kwankwaso ya fito ya yi bayani.
Ya yi martani a kai.
Ya yi martani a kai da cewa ba a taɓa faɗan wannan ba, kuma ba a taɓa tunanin hakan ka iya faruwa ba.
Wannan labaru duk ƙarya ne, ba daidai ba ne.
Yauwa, saboda kawai wannan labarin da aka fito jabu, yauwa, jabu ne, labarin jabu ne, kuma ƙanzon kurege ne, su ba su yi wato amfani da wa'annan kalmomin ba. To duk da cewa siyasa Kwankwaso Yauwa, ta gaji cewa domin sai in ce tsuntsun ce tsuntsun ne, yau kana nan kuma za ka iya ka koma nan.
Abin da ta gada ne ko? Haka ne.
Saboda mai yasa ake yin haka? Ba wai mummunar abu ne ka sauya sheƙa ba. Yau idan ka ga cewa tafiyar da kake yi a cikin wannan ko kuma a cikin jam'iyyar adawa akwai abubuwan da kake gani baya tafiya daidai kamar yadda kai kake so,
Musamman abubuwan da dama aka gindaya ko aka shimfiɗa dokoki a wannan jam'iyya.
ko kuma aka shimfiɗa
Ba mutuntawa.
Misali zan baka a nan ƙasar Kamaru, ga shi madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary, a yayin da za su tsaya takara da kakakinsa mai magana da yawunsa, akwai tsarin da suka yi cikin jam'iyyar ɗin. Akwai abubuwan da muke buƙata, akwai abubuwan da ba mu buƙata. Idan muka samu kujeran, ga abubuwan da za mu yi. Idan kuma ba mu samu wannan kujerar ba, idan ko da an ba mu matsayi na firaminista ko matsayi na minista kaza, za mu amince. Da farko wannan tafiyar suka shimfiɗa da wannan farkon kakakin nasa.
Haka ne.
Yanzu daga baya a cikin tafiyar da ake yi sai ya ga cewa ainihi madugun 'yan adawan ya kauce daga wannan shekar da suka ɗauka. To shi mai yayi? Sai ya raba gari da Issa Tchiroma Bakary. Raba garin da ya yi ai ba mummunan abu ya yi ba, saboda ainihi dama sharuɗan da suka gindaya wa kansu Shi ainihi madugun 'yan adawa ya saba, kuma ya saba ba tare da ya tuntuɓe su ko ya shawarce su ba.
Sun saba. Shawarce shi ba.
To ka gani, ba kowa ne zai iya ya amince yawa a wato a juya shi yadda ake so ba, ka gane ba?
Gaskiya ne.
So a wannan ɓangaren ne ya ga cewa gwara ya yi murabus da ya ci gaba da tafiya da ainihi wato Issa Tchiroma Bakary, wanda shi kuma ya rungumi ainihi wato Barista Aliscom, wacce a halin yanzu ita ce wato mai magana da yawunsa.
Ya yi dabara. Ta maye gurbin shi. Godiya ta musamman Babbar Anci da Musadu injiniya na sanar da mu lokaci yayi.
Godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye a koda yawan da Musa Ado injiniya, muna jinjina maka. Godiya ta musamman ga babban mai gida Malam Abdullahi Sadu, ga rashin shi muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba nake ce da ku mu haɗu gobe idan mai kuma ya kai mu, inda za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.